Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya yi zargin wai saboda ya sake ta ya ƙaro aure ta bi shi har gida gaban sabuwar matar tasa ta shaƙi kwalar rigarsa.
Kawai tana gani na ta cikolata ta cikume, wallahi mutane da suka ƙwace ni da ƙyar a hannunta.
To wai da ta kasa kashe masa auren sabuwar amaryar ta kashe masa auren magensa ta Turai, mijin ya tafi ya bar matar.
A'a, ban kashe auren mage ba, uwar magen ce ta fito ta tokare ƙofar gida take cewa ki shigo karya mai biyo mazan mutane gida ya tuwo tuwo.
To shi ma fa ya ce ba zai yadda ba sai ta biya shi auren magensa, tabɗijan, majiya aka ƙare. Shi kuwa wani da ya tashi zai yi ƙarin auren sai ya ganta cikin hijabi shiru-shiru a mutunce. Ya zata hakan take ya je ya yi auren ‘yan arifta ya shiga hakan babu bincike bai duba ba.
Sai na kara kama da to wallahi kaga yarinyar ka mutum kirki ce a fuska, kuma ce kamar za ta yi haƙuri dan da take magana ma wallahi.
A hannu guda kuma muna da rahoto akan alaƙar masu kayan miya na unguwa da matan aure.
Sai da ya fara zuba na ce, bawan Allah, kallon sani nake yi maka. Kallon sani a ina? Na ce, to wallahi kallon wani yaya na nake maka.
To, ko su masu gidan suna ina ake ƙulla alaƙar?
Kamar dama wajen harkar cefane na gida ba ni nake wa ba.
Su kuwa ’yan ƙwadago tsunduma yajin aiki suka yi wai saboda zargin jami'an tsaro sun jibgi shugabansu.
Yanzu ya dace a ce shugaban ma'aikatan Najeriya lamba ɗaya a ce an dake shi duka a wannan zamanin, a ce duka.
To, amma fa sai dai ko yajin aikin ya yi armashi, waɗannan dai sharar fage ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, wanda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban kwamitin cigaban unguwar Daɓai da kewaye Yusuf Ya'u ya ce jajircewa da yin tsayuwar daka akan gwagwarmayar kwato al'umma haƙƙinsu na taimakawa matuƙa wajen kaiwa ga nasarar da aka sanya a gaba. Yusuf Ya'u ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake tsokaci kan yadda suka samu nasarar magance zuba shara a wani katon rami da ake kira Sabon Rami a yankin na Daɓai da kuma aikin titin yankin da gwamnatin Kano ta shigar a cikin kasafin kuɗin bana bayan sun ɗauki shekara da shekaru suna gwagwarmaya. Ƙasar nan na shirin janye jami'an 'yan sanda masu baiwa manyan jami'an gwamnati tsaro bisa umarnin shugaban ƙasa, kamar yadda ƙaramar ministar harkokin 'yan sanda Hajiya Imaan Suleiman Ibrahim ta sanar. Ta bayyana irin ƙalubalen da rundunar 'yan sanda ke fuskanta sakamakon rashin kula da suna tsawon shekaru, wanda ke kawo mata cikas wajen sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora mata. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Sabi Abdullahi Khalifa da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda halin matsin rayuwa yake sa wasu ɗaliban suna ajiye karatu su koma kasuwa.
Baba Suda, Allah ya hore ma kowa, musamman don ingantaccen ilimi, sako daga Asiya Hafiz Rogo. Ilimi jigon rayuwa al'umma. Matsin rayuwa ne, Allah ya kawo mana ɗauki, sako daga Sagir Saga Yargaya. Salam Baba Suda, ai hakan ya kamata, ko ka koma makaranta ko ka kama sana'a don biyan buƙatar yau da kullum. In ji saƙon Yunusa Sile, ƙaramar hukumar Kura. Shi kuwa saƙon Jibir S. Fulani Bunkure cewa, Baba Suda, karatu idan baka da kuɗi to fa sai dai ka yi haƙuri. Shi yasa ma wasu suka rungumi neman kuɗi. Baba Suda kenan, yanzu ka gama jajircewar ka yi karatu amma aikin yi ya gagare ka, sai dai 'ya'yan masu kuɗi samun aiki a Najeriya.
Wannan saƙo ne daga Musa Fefe Coach. Wannan rayuwa sai dai Allah ya kyauta, amma Najeriya sai a hankali, Allah ya shige mana gaba. Saƙo daga Zainab Muhammad Zubairu Wudil. Za mu karkare da saƙon Hafiz Alfijir Sheka, inda ya ce, Baba Suda, hakika mutane da dama suna barin karatu su koma neman kuɗi sakamakon rashin tallafawa rayuwarsu.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin alaƙar da take ƙulluwa tsakanin matan aure da masu siyar da kayan miya a lunguna, musamman ma waɗanda suke yawan zuwa siyan kayan miyar wasu ma kullum ne. Sai ka ga an je da ‘yan kuɗi kaɗan ka ji an ce mai sunan yaya ai mun na ɗari ɗari guda biyu. Ana yi ana kashe murya shi kuma in bai gane ba sai ka ga ya biye musu, sitai masa dariya yana ta tunguza musu. Dan a wasu lokutan ma idan alaƙar te nisa sai ka ga in an yi girki ma har ɗan zubawa ake a kai masa. Ko wata ‘yar gullisuwa zuwa alewar madara sai ka ji an ce, ku kai wa mai kayan miya na bakin layi, in ji maman wance. A wasu lokutan ma da kanta za ta je ta kai masa, domin dai shi wani mai kayan miyan ma ya gaya wa jakadun Suda Usaina Abdullahi Kofa da Basira Abdulmumin Sharifai cewa har alibidin maulidi da naman sallah suke miƙa masa.
A gaskiya da yawa wannan ana samun irin wannan masu amana kenan.
Wai abinci ce kawo ko dan wani hasafi haka?
A kamar dai da sallah kaga za su iya kawo muku irin naman sallah haka, kamar dai irin maulidi nan ne da ake, ko baka je ba dai idan sun gayyace ka wata za ta iya dauriya ta kawo maka ta ce ga abin maulidi.
To wai in za ku mai da kwanan ko kuma kuna dan ba da naku hasafin da ko dai kwanan kawai kuke maiwa?
Irin wannan in dai sabo ya sabo dama idan suka zo ana dan kyauta musu dai saboda gobe su dawo, dama sun saba zuwa.
Eh, gaskiya an suna yi har ga Allah sosai ma fa. Baran ma kamar yawanci irin amaran nan sun fi irin wannan matsalolin, gaskiya ana samu sosai ma fa. Amma mu nan gaskiya ba taɓa mu haka ba, saboda ba da ba su samu damar da har za a yi wani abu a kawo mu ba na amincewa da ko da an nuna hakan ba na nuna jidda a yi hakan gaskiya. Wasu ma kuma za su sai kayan amma su kai ta tsokala ka da wasa saboda samu sauƙin kyauta musu ko kuma saboda samu sauƙin a dinga ba su bashi in sun zo.
To a zantawar Usaina Abubakar Musa da Zainab Garba Bawa da wasu matan kuwa wata ta ce, ai ita in ta je gurin mai kayan miyan ma nunawa take kamar ta san shi.
Wallahi ina yin daɗin baki sosai idan na je siyo kayan miya. Dan akwai ranar da na je siyo kayan miya na kalli mutumin na ce mai sai da ya fara zuba na ce bawan Allah kallon sani nake yi maka. Kallon sani a ina? Na ce to wallahi kallon wani yaya na nake maka. Kullum gurin ka zan dinga zuwa ina siyan kayan miya. A'a gaskiya bai ce in ba kuɗin ba amma ya min arha. Na siya na ɗari ɗari guda biyu amma zai kai na wajen 400 haka ko uku.
To wai su mazan suna ina ake wannan shani hakan Nana, ga abin da wasu suka gaya wa jakada Umar Mustapha Kabara da Adam Abubakar Indallahi.
Kamar dama wajen harkar cefane na gida ba ni nake wa ba, saboda ni abin da na ɗauka cewar ba ni zan sarrafa abubuwan nan ba, ita za ta sarrafa shi. Saboda haka wanda na zo na tarar da shi an yi amfani da shi, ma da shi zan yi amfani. Kuma na ba da damar in dai har akwai wanda na amince da shi mai saye da sayarwa, musamman kayan girki irin su kayan miya, na kan barta ta je ta siya a wajensa.
Kafin ma in fita na je na siyo, ni ban yarda da matata ta je gurin mai kayan miya wani a kulla alaka ta je ta karɓo ba ko kuma a ce ya biyo ni bashi. Eh, ina da shi a siyo, in ban da shi a yi abin da Allah Ubangiji ya hore kawai.
Eh to gaskiya ni kaina abin nan yana ci min tuwa ƙwarya, amma a bisa larura zan iya barin ta taje, kuma ka san ita ra'ayuwa ta Allah ce, kuma koma mai mutum yayi aidin kansa. Saboda haka ni wallahi ina dan barin su gaskiya suna zuwa, to amma kuma kawai larura ce take sawa haka.
Gaskiya ba zan bari ba, domin a ka'idance ma mu al'adar mu ta Bahaushe ba daidai ba ne. Ka je ka yi da kanka ka zo ka kawo ko ka sa mai yowa ya kawo mata.
To ko shin yaya abin yake a mahangar addinin Musulunci? Malam Nura Sale Jaja ya zo da bayani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dangane da haƙoƙin matayenmu. Annabi yake cewa kada ku bar matayenku su fita irin fitar jahilan farko. Allah ya tabbatar da haka a cikin littafinsa inda yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Amma irin wannan rayuwar da muke sai ga wai mace mata aure ce ta je wajen mai kayan miya, ta je wajen mai ɗanyen kifi, ta kulla alaka da shi har ya zamto a ce wai tana wa mutum abinci. To kaga wannan ta buɗe wata ƙofa ta saban Allah. Duk matar da take irin wannan ta saba wa Allah, ta saba wa ta manzon Allah, kuma wallahi ta ji tsoron Allah.
To mu ma dai da muka Kai wallafar batun a Facebook, mutane sun tafka muhawara a kai. Jakada Ahmad Garzali Yakubu, mai mutanen suke faɗa?
Aliyu Hassan, da saƙonka za mu fara, kace ai wannan al'adar ko ina akwai ta, daga nan sai ka daɓe haɓa, kai ma dai kana ta ajibi. Ka karkare kalamanka da cewa Allah dai ya sa mu dace, sai kuma ka sanya kafa ka tafi abinka. Khadija Abdullahi kallabi tsakanin rauna ta ce wallahi akwai sosai, wasu har jan rigar mai kayan miya suke su dinga dungure masa kai in bai musu yanda suke so ba. Kai mata, Allah dai ya shirye mu. Duk da ta samu martani da yawa daga gurin maza, amma dai Abdullahi Imam ya faɗo ya ce tabbas ana yi, amma hakan bai dace ba a matsayinmu na musulmi. Sunusi Sani da Allah ya cire cafke ya ce tabbas hakan tana faruwa, amma gaskiya bai dace ba, ya kamata kowa ya tsoron Allah ya kiyaye darajar aure. Sai dai ambasada Hassan Sani Ibrahim cewa yake ya kamata Hizba ma ta shiga cikin lamarin. A nan ba mu gane ba ko yana nufin a yau masu kayan miyar bita. Idris Ibrahim Hassan Lacira ya ce Baba Suda, ai wannan alaƙar ta zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Duk da ya fara kalaman nasa da dogon numfashi, amma dai daga nan bai ƙara cewa uffan ba. Hajara Sabi'u ta ce wannan san banza ne da zubarwa da kai mutunci, akwai masu yi sosai. Kenan ke ma kin tabbatar da haka Hajara. Amma dai Awul Bala Jili cewa yake Baba Suda, wannan abu ne da yake faruwa ga mata da kuma 'yan kasuwa kayan miya, kai dai Allah sa mu dace. Amira Abba ta tabbatar ta ce ai tana faruwa musamman a unguwannin yara mata, daga nan sai ta gwalo ido, daga nan sai ta gwalo ido wanda yake cike da tambarin soyayya tana dariya, kuma ko ina ta dosa oho. Umar Usaini Haruna ya ce Baba Suda, irin wannan alaka har da masu sayar da ruwa. Yayin da Safiyanu Mustapha yake cewa Baba Suda, wannan wani babban topic ne mai zaman kansa, ya kamata a ji ta bakin malamai bayan moma. Daga nan sai fashe da kuka, wato da walakin gora a miya. Imran Musa Jahun ya ce sosai ma kuwa tana faruwa, sai dai Allah ya kyauta. Maniji barin fara ce a kware kuwa, fata dai Allah ya ganar da kowa. Awal Musa Isa, ga saƙonka, da alama kai ne na kusan ƙarshe da kake cewa Babu su da wannan lamarin kowa ina ne, kawai sai dai Allah shi kyauta. Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi, ra'ayinka ne na ƙarshe, kace tabbas tana faruwa a ko'ina musamman sabbin unguwanni. Baba su da gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za mu je ga rahoton yadda su kuma ‘'yan ƙwadago suka tsindima yajin aiki wai saboda zargin jami'an tsaro sun jibgi shugabansu. To, amma sai dai ko yajin aikin ya yi armashi ko kuwa a'a, ga Hassan Mamuda Ya'u.
Farawa da ɓangaren makarantu, inda wani malamin makaranta ya ce wake da shinkafa aka yi.
To gaskiya nan dai kewayen ƙwarai zaka ga yan private din wasu ba su ma san da cewa za a fara yajin aikin ba. Kusan za ga wasu sun zo sun fara karatu kai tsaye, amma wasu kuma still sun yi karatun su har ya kai lokacin tashi din. Amma wasu ba su yi karatu ba ƙwarai.
To shi ma fa ɓangare na lafiya wasu jami'an sun je aikinsu.
Kaga yanzu mutum ya zo a wani yanayi ko mai haihuwa ko wani ai ba zai mata a bashi ba ko. Kamar manya manyan dai duk sun ɗan leƙa gaskiya, tunda za a kawo mutum an kwanciyar tsara ai ba za a bar shi ba, dole za a kula da shi. Za a kawo accident, za a kawo mutum a wani yanayi, za a bar shi ne ai ba zai yiwu ba.
To haka ma abin yake a ɓangaren kasuwanni.
Kamar mu kaga dai alhamdulillah, tunda mu harkar kayan gwari muke yi, gaskiya mu mun fito so, amma kuma masu zuwa su zo su saya din su ne ba su da yawa.
Magana ta gaskiya, kasuwa dai an fito amma ba baki da suke gudana kamar yadda abubuwa suke gudana a da. Imu imu ne 'yan kasuwa, sai in kuma bakin nesa da ake waya ɗora musu kaya.
To shi ma kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na TCN da aka yi ta raɗe raɗin ya tafi yajin aikin, ya ce ba wani nan, shi ma yana aikinsa. Ko da dai kotuna a nan Kano, ta bakin mai magana da yawunsu Baba Jibo Ibrahim ya ce su sun ma tafi yajin aikin.
Ba shakka an riga an tsunduma cikin yajin aiki a rana ta farko, kamar yadda kake gani kowace kotu kaje zaka samu a rufe.
To ko za a iya ci gaba da yajin aikin ko kuwa dai an yi an gama? Comrade Ado Salisu Riruwai shine shugaban ƙungiyar NLC a ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu da ke nan Kano. Haka kuma mataimaki ga shugaban ƙungiyar kwadagon na ƙasa reshen jihar Kano na uku.
Ana tsaka da wannan yajin aiki har zuwa wannan lokaci da nake magana da kai, kuma ba mu sami wani umarni cewa mu dakatar ba ko kuma wani umarni makamancin haka. A yajin aiki alhamdulillahi mun samu abin da muke so. Maganar koyaushe za a janye wannan, akwai shugabanninmu na ƙasa da su za a Tuntuɓa a zauna har a samo bakin zare. Amma maganar cewa sai da aka taɓa shugaban ƙungiyar kwadago sannan za a wani abu, wannan ba gaskiya ba ne. Kuma yanzu ya dace a ce shugaban ma'aikatan Najeriya lamba ɗaya a ce an dake shi duka a wannan zamanin, a ce duka, haba, ai ba daidai ba ne.
Har kawo yanzu dai wasu ba su ma san ana yin yajin aikin ba ma. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To a nan kuma wani magidanci ne ya yi zargin wai saboda ya saki tsohuwar matarsa ya ƙaro aure ta bi shi har gida gaban sabuwar amaryar tasa ta shaƙi kwalar rigarsa.
Kawai tana gani na ta ci kolata ta ci kume, wallahi mutane da suka ƙwace ni da kyar a hannunta muka dinga rigima da A to namiji ne an ce a daki mace ne?
Kai fa namiji ne.
Inda sa'a na ne yadda ya ci kume ni.
To kururuwa kai a kama ɗauki.
Wannan magana a bata ne kawai.
To, ai haka dama ake son namiji jarumin maza ya daura zuciyarsa kar ya doki mata, kuma tun da dai ka ce a bar maganar to mun barta, amma kuma ai ka yi zancen wai da ta kasa kashe maka auren sabuwar matar taka ta kashe maka auren magenka ta Turai, mijin ya tafi ya bar matar.
Mage na ta fita, namiji ne dama biyu nake da su, mata namiji ɗayan ya fice, sai ɗayar ga ɗaya da ga ɗayan na ɗauko hoton sa ma don ya zama shaida a gona, ɗaya kuma ta ɗayan namijin ya gudu.
Domin dai dangana wajen wacce ake zargin saboda an sake ta ɗin ta kashe auren magen turan.
A'a, ban kashe auren mage ba. Uwar magen ce ta fito ta tokare ƙofar gida take cewa ki shigo karya mai biyo mazan mutane gida ya tuwo tuwo.
To dan an ce miki yar tuwo tuwo ba abinci suke siyarwa ba.
Sana'a ce, sana'a ce wallahi na yadda san to ai na san ba kasuwancin tuwo tuwon nake ba.
Yanzu misali wancan auren da kika raba na mage sun daɗe suna tare, kin zo kin kashe aure, yanzu ya zaki da wannan alhakin?
Ke macen?
Matar magen.
Ikon Allah. To ala gafarta yanzu ni dai inda ya
To ya dai ce ta ma bar wata inda inda sai ta biya shi magensa ta Turai.
Ai siyo ta ne ba ita ban ba, tunda tana kilami in biya ta kuɗin ta ne ma sai ta biya ni kuɗin magina, tunda ita ce sila. Ai da ba ta sila ba zan ci a biya ni ba.
Yanzu ina magen?
A waye sani ta fice.
To wataƙila magen bata zo ta raba ku ba?
Wannan zance ne kawai.
A wai tunda guda ɗaya ta tsaya, ɗaya da ta tsaya ta raba ku ne.
Wannan magana tunda ita kes take so ta ja sai na biya takin ta ne ma sai ta biya ni haƙƙina.
To amma abincin wata 5 da ya hana ni ya biya ni.
Wani sai ce ai wannan ya wuce.
A'a bai wuce ba, bai wuce ba ai.
Zaman aure da soyayyar da aka yi ba za ta haƙura.
Ba soyayya ba haƙuri yanzu. Ba soyayya.
Ina gani fa kine min murmushi har da sigina ta gefen ido.
Wannan zance wallahi. Ai so ya ƙare.
Nan fa da izo na har matsowa na ga kina.
A'a wallahi babu, babu wallahi.
To amma shi na ga ne miki murmushi gashi can yana kallo ki.
To ku tambaye shi, shi zai mai.
Wai ke kin ga in zai mai da ke kina so ki.
Sai in samu sai a dan zaba mu mai dan gwabi gwabi.
To fa ka ji gaskiya tana son komai bawan Allah. Ya za a yi?
Ne kes close.
Yanzu kana ji kana gani wani zai zo ya ɗauke waccan?
Ke ta Allah ya hada su, Allah ya hada gona da mai ake cewa ne ne?
Kar fa a baddami a kala.
A bar wannan magana kurin, a dai bar magana kurin.
Kuma an ce ita ta gyara ka kake yin fes da kai irin yanda kake a yanzu.
Fes ta bani na haɗa na lami.
Au da ka fi kiba ne?
Sosai ma kuwa.
Ka ji wai ko hula baka iya sawa ba.
To ma'aurata ga dai izina nan sai a dinga ƙara yin haƙuri da dangana idan saɓani ya gifta, a daina saki a kan kari. Ko da dai shi kuma wani da ya tashi zai yi ƙarin auren sai ya ganta kullum cikin hijabi shiru-shiru a mutunce. Ya zata hakan take, ya je ya yi auren ‘'yan arifta ya shiga hakan babu bincike bai duba ba.
Sai na kara kama da to wallahi kaga yarinyar ka mutu ne kirki ce a fuska, kuma ce kamar za ta yi haƙuri dan da take magana ma wallahi to duk abubuwan gaskiya da hankali na kan yarinyar ya samu na aure ta ne.
Ko irin ɗan hirar soyayyar nan na waye duk bata cika damuwa ta yi ba.
Wallahi ba ta cika damuwa ta yi ba, ita ba ruwanta za ganta ita ga shiru da ita maganar nan ma duk bata fiye ba yawanci, kuma gaskiya ga ta da kamala a fuska dai sosai ganta wallahi mutum ne kirki dai, ai abin duk ba haka yake ba. Wallahi ne ban yi bincike ba, ban yi bincike komai ba, kawai dai duba ne kamar gida ne na mutunci da yanayin yarinyar kamar mutum ne kirki da kamalarta da komai da komai. Daga ba kuma gaba haka ba ne wallahi. Kuma zan ce ita na ɗaya na biyu aka ce da fito sai na fito. To a gaskiya ni ban yi bincike kuma gaskiya ban tura iyayena ba, daga ni sai kusan iyayenta muka yi wannan magana aure.
To wai ashe lulluɓin biri aka yi masa ba sabuwa ba ce ba mata kwana biyu.
Ni ban san yarinyar nan ta yi aure aure ba, a yi auren ta uku ne na huɗu. Yarinyar nan watan 10 ta fara yawace yawace, tana guje guje. Gaskiya alkali da Allah duk mutumin da zai yi aure yanzu ya da zan bashi ya daure ije yi bincike, ya binciki iya asalin yarinya da kuma ainihin yarinya da kuma iyayen yarinya. Lalle ya bincike kan wannan.
To gwara dai a rinƙa binciken, don auren da babu binciken akwai 'yar matsala. Kun ji ma ƙarin wasu daga cikin abubuwan da suke kashe auren bayan an yi shi idan ma'auratan ba su ɗauki mataki ba ta cikin fannin nan namu na dausayin ma'auratan.
Za mu ɗora. Aiki ko karatu suna hana kula da yara ko ba miji haƙƙinsa yadda ya kamata, don haka mata a kiyaye. Ya zamana in dai za a yi aiki lalle lalle ne a ware namiji da kuma lokacin tarbiyyar iyalinsa. Shagala ko tashi lokacin da yake magana ko katse shi idan yana magana. Zarge-zarge da tuhuma mara tushe wanda wasu matan kan yi wa mazaje, cin zarafi da zagi ko gori, munana ladabi ga surukai ko wulaƙanta su, yi wa mace faɗa a gaban 'ya'yanta ko abokan zamanta. Hakika wannan abu ne wanda yakan ruguza tafiyar aure a wajen miji ga matarsa. Rashin wadata gida alhali da halin wadata su, yawan tafiye-tafiye da ɗaukar dogon lokaci ba a gari ba, ba tare da an yi cikakken tanadi ba. Doguwar hira a waje tare da abokai har a raba dare da zaman majalisa. Yawan zuwa unguwa ko shiga maƙota da shagalta da ƙawaye a ƙyale miji ga wasu matan. Yayin da na 16 ya zama rashin iya kwanciyar aure da rashin iya abinci. Gwargwadon abin da za mu kawo kenan a yau, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadiza Balanti ɗayan gurasa Baba Suda.
To sai kuma lafiyar jarirai tare da Aisha Shehu ‘'yar mutanen Kabara.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, wanda yake mana bayani akan murar jarirai.
Akwai kuma jarirai waɗanda suke bakwaini, waɗanda su huhunsu bai riga ya yi kwari ba, da kuma wani sinadari wanda ake samarwa a huhun domin ya kasance ya bar huhun a buɗe idan sun shaƙi iska. To irin wa'annan, saboda lokacin da aka haife su bai gama yi ba, lokacin a wannan sinadarin bai gama samuwa da yawa ba, sai ka ga an haife su da numfarfashi, suna kamar irin wannan matsala ta numfashi, wanda su ma sai an sa musu wannan sinadari na oxygen. Wani lokaci kuma sai an ma samo wannan sinadarin da yake bai isa a jikinsu ba, wanda muke kira surfactant, an ba su. Sai dai kuma akwai waɗanda ake haihuwa da hancinsu, kamar a ce ɗaya ɗan ɓangaren hancin a toshe, abinda muke kira choanal atresia. In ya kasance ɓangare ɗaya ne a toshe, to ba za a samu matsala can sosai ba in ba mura ce ta kama ɗaya hancin ba. Amma in mura ta kama duka ɗaya hancin, to za a ga za su samu numfarfashi, irin matsala ta numfashi. In kuma ya kasance wannan toshewa ta ƙofar hancin kamar an ce bilateral ne, duka ɓangarori biyu ne, to za a ga yaro tun haihuwarsa ma za a ga cewa in ya rufe bakinsa za a ga kalarsa ta koma da ta zama mai duhu. Amma idan ya kasance ya buɗe bakinsa ya yi kuka, za a ga kalarsa ta koma irin normal kala ta baby. To irin wa'annan kaga sai an ma yi musu aiki ta ɓangaren likitan hanci da sauransu, kana a sha kan wannan irin mura da suke fama da ita.
Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauki da sabon maudu'i a fannin namu na lafiyar jarirai. Aisha Shehu Kabara, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Ma'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.